Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, in ba a manta ba muna cikin wannan hadisi na 15 da manzon Allah yake cewa mai tsira da aminci, wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya ainihin karrama maƙocinsa, ai ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Mun ji ma'anar wannan. Sannan ya ce wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya karrama ainihin maƙocinsa. Mun ji ma'anar wannan shi ma. Faɗin alkhairi ko a shiru mun ji ma'anarsa. Karrama maƙoci mun ji ma'anarsa. Sai abu na gaba, manzo mai tsira da aminci yake cewa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim daifahu, ya karrama baƙonsa. Ya karrama baƙonsa. A cikin wannan hadisi yana nuna wato haƙƙin baƙo da kuma muhimmancin ziyafa a musulunci. Shi karrama baƙo abu ne da musulunci ya ba shi kulawa, kuma ɗabi'a ce ta annabawa da manzanni da salihan bayi. Wasu malamai ma sun ce wajiba ce. Wasu mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa tana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Wasu malaman kamsu sun ce ma wajiba ce karrama baƙo, shirya mai liyafa. Malamai suka ce yana daga cikin fahimtar addini mutum ya ƙudurta cewa lalle karrama baƙo ibada ne, kar ya yadda ya naƙasa karrama baƙonsa, talaka ne ko mawadaci, ya karrama shi, ya gabatar masa da abin da ya sauƙaƙa gare shi na karramawa gwargwadon iyawarsa. Don haka girmama baƙo ya ƙunshi ya yi gaugawa taron shi da sakin fuska da magana mai daɗi. Malamai suka ce abin da ya fi komi na karrama baƙo shine ciyar da shi abinci. Don haka ya kamata a yi gaugawa da abin da Allah ya hore wajen karrama baƙo kamar yadda Allah ya umarni a nan. Al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa wasu daga cikin malaman ilimi, Allah ya musu rahama, sun ce diyafar baƙo tana wajaba ne idan ya kasance a ƙauye ne ko kuma wasu gari waɗanda ba manyan garuruwa ba, kamar inda ba su da hotel na wurin kwana, ba su da abinci, ko kuma akwai gidajen abincin amma ba su yi daidai da bakon ba ko makamancin irin waɗannan. Wasu malamai suka ce to a nan ne ake cewa shirya ma baƙo liyafa dole ce. Suka ce amma a manyan birane inda akwai wurin kwana, akwai wurin abinci, suka ce wannan ba dole ba ne, liyafa ba ta zama dole ba. Suka ce domin akwai gidajen abinci, akwai wuraren kwana, baƙo zai iya tafiya ya je ya ci gaba da hidimar rayuwarsa ta yau da kullum. Amma a ƙauyuka da babu irin wannan, to kai wajibi ne ka shirya ma baƙonka irin waɗannan liyafa ta wurin kwana da wurin abinci. Malamin Sheikh Uthaymin yake cewa akwai malaman da suka tafi akan irin wannan magana. Ya ce amma zahirin hadisi yana nuna am ne, hadisin yana magana ne gaba ɗaya. Don haka kamata ya yi karrama baƙo ya zama wato diyafa ga baƙo ta zama wajibi ga duk abin da yake ɗaukar ma'anar karramawa, a karrama baƙo. Sai dai malam ya ce sai dai idan gidanka ya zamana ƙaramin gida ne, ba wadatacce ba ne, ba ka da wuri. Misali a zamanin yanzu sai ka ga mutum yana cikin gidan haya, ƙila a gidan hayan nan ɗaki ɗaya gare shi ma, Ga ɗakin wancan, ga ɗakin wancan, ya yi baƙo, to ya zai yi? Kaga babu inda zai je ya tura shi cikin gidan mutane, ko da shi kaɗai ne a cikin gidan nan, ɗaki guda gare, zai sa shi ɗakin matar shi ta kwana? Kaga akwai takura. Ko kuma ɗauki gidan shi ne, can ɗakin matarsa ne, nan ɗakin ɗiyan shi ne mata, can ɗakin ɗiyan shi ne maza, yara ƙanana, wanda bai dace ya sa baƙo babban mutum a cikinsu ba. Kaga gida ya zama takurarre. Ko kuma akwai estaran ɗaki a ciki, wato akwai safayan, akwai ɗakin da ba kowa ciki wanda za ka aje baƙo, amma ƙila matsayin baƙon bai kamata a aje shi a wannan ɗakin ba, ƙila shimfiɗar da ke ciki ba ta daidai da shi ba, ƙila yanayin ɗakin ba irin nashi ba ne, in aka aje shi a ɗakin zai takura. To kaga gida ya ƙuntata kenan ga irin wannan baƙon. To sai malam ya ce idan gida ya zama irin wannan, to ya isa a ce ka karrama shi idan ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka ce ya je ya kama hotel, ko kuma kai ka je da kanka ma ka kama hotel ɗin ka je ka sa shi ciki. To irin wannan ya isa a ce ka karrama shi? Wannan ya isa ko bai isa ba? Ita ce tambayar da Sheikh Usaimin ya yi, ya ba da amsa a kanta, inda yake cewa idan ya zama akan lalura ne, kana cikin irin wannan lalura, ya wadatar, ka karrama shi. Ya ce in ko babu irin wannan lalurar, to babu shakka lallai ka shigar da shi gidanka in kana da wadatar inda za ka aje shi, ka saki fuska da shi, ka tattauna da shi. Wannan ya fi zama karamci mai faɗi. Karamcin ya fi faɗi, sai ka yi masa wannan karamcin. Domin me? Al'amura haka suke, in ka lura da su za ka ga yadda tsari na rayuwa yake. Yanzu halin da ake ciki, mafi yawanci sai ka ga wasu mutanen ma su da kansu sun fi buƙata in sun zo ba su son su je gidan wani su sauka. Akwai kuma irin waɗannan mutanen, saboda shi yana ganin in ya je gidan wani akwai takura, zai takura wancan kuma zai takura kansa. Sai ga ya fi natsuwa ga in ya zo ga bako kawai ya zabura ya wuce hotel. Kila yana ganin yana da kuɗi, kama hotel ɗin ba lalura ba ne wajen shi, ba komai ba ne. Wani ma shi yana ganin ko yana da wurin zaman a gidan shi, ya ɗauki bako ya je ya kai shi hotel ya aje shi can, ba matsala ba ne, ya fi masa wancan ya sake shi ma ya sake. Amma wannan dai bai fi kusa da wato ƙarfafa zumunci ba, domin idan ka kawo bakon cikin gidanka ya zauna, ya san ɗiyanka, ɗiyanka sun san wannan abokin babansu ne, sun san wannan aminin babansu ne, kai ka san ɗiyan ainihin abokinka. Wata rana za a haɗu wani wuri a yi mu'amala, da ya ganka ya san kai waye, kai ka san shi waye, saboda yanayin da kake zuwa gidansu sun san ka. Gari ya waye da safe sun tashi sun zo sun gaida bakon babansu, sun yi me, duk an yi wannan mu'amala, kaga an san juna. Wannan ya fi bayyana alkhairai da yawa, sannan kuma an fi samun lokacin da za a tattauna abubuwa da dama. Shi yasa al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake ishara akan hakan cewa ya fi zama daidai kuma ya fi bayyana karamci a zahiri. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Game da waccan magana da al'allamatu Sheikh Uthaymin ya ishara da ita, ya ishara zuwa gare ta, cewa wasu malamai na ganin cewa karrama baƙo yana zama karramawa ne idan a ƙauye ne, shi yasa za a wajabta yi masa liyafa. Ya ce wasu malamai sun faɗi haka. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan magana akwai al'allamatu Sheikh Salih Al-Fauzan. A cikin sharhin wannan hadisin da ya yi arba'una hadis, ya yi magana yake cewa sannan manzon Allah ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe ya karrama baƙonsa. Ya ce shi baƙo shi ne wanda yake sauka wajenka. Ya ce karrama baƙo yana wajaba ne a ƙauyuka da karkara, nan ne yake zama Wajibi gare ka, wadda cikinta babu gidajen abinci, babu ainihin wuraren sai da abinci da abin sha, babu hotel da za a je a kwana. To irin wannan wajibi ne kai da kake da bako ka tattala mishi waɗannan abubuwan, domin a ƙauyuka babu irin waɗannan abubuwan. In bako ya zo maka, in baka karɓe shi ba, ina zai je? Da a ƙasar Hausa mu yadda muke yi, musamman ƙauyuka, idan bako ya zo za a sauke shi, a bashi abinci, a bashi wurin kwana. In ma bai san kowa ba, kan hanya yake, dare ya mai, lokacin duniya ana zaune lafiya, sai a kai shi gidan mai unguwa ya sauke shi. Maƙota za su ta kawo abinci, ko kai bako, wancan ya kawo, wannan ya kawo, a ta karrama bako. Da haka ake yi. To yanzu duniya ta lalace, in ba wanda ka sani ya san ka ba, ajiyar bako wahala gare ta. Sai bako ya zo da baka san shi ba, baka san inda ya fito ba, ya zo gari ya zauna, a bashi wurin zama, ya ji daɗi ma ya zauna garin, a bashi mata ya aura, ya zauna har ya zama ɗan gari, ya ɗiya da jikoki a garin. Amma yanzu duniya ta canza, wanda ka sanin ma in ka daɗe baka gan shi ba, kana tsoron ko ya canza hali baka sani ba. Mota wannan kana tafiya za ka ga mutum zai je wuri, za ka tafi, amma tsoron kake ka taimaka mai idan baka san kowaye ba. Allah ya taimake mu. To da mu haka ake yi. Malam ya ce to irin wannan a ƙauyuka shikenan, wannan wajibi ne a yi wannan, a faɗin shi ainihin a Sheikh Fauzan. Ya ce ko da ko mawadaci ne, in yana tafiya ya zo ya zama baƙo a cikin irin wannan yanayi a ƙauyuka, to wannan wajibi ne a bashi wuri a saukar da shi, tunda ƙauye ne babu inda zai je. Ya ce amma a manyan birane, a cikin manyan birane inda suke da manyan hotel da ƙanana da matsakaita, suna da wuraren abinci, akwai restaurant da sauransu, duka waɗannan akwai su. To ya ce wannan babu buƙatar sai ka sauke bako a gidanka, saboda akwai wuraren abinci da zai je ya saya, akwai kuma wuraren kwana da zai je ya kwana, kuma matafiyi ya yi tattalin guzurin shi. Ya ce to idan ya zama mawadaci ne, to bai da buƙata sai ka bashi. Ya ce amma in talaka ne, to wannan za ka bashi ne a matsayin kayi mishi sadaka ga fakiri, ka taimaka mishi. Wannan shine abin da ainihin a Sheikh Fauzan yake cewa. Ya ce to wannan buƙatar da ta sa ka bashi ba don yana baƙo ba, sai don yana mabuƙaci. Shi yasa malam yake cewa liyafa da ake maganar liyafa, malaman ilimi suka ce wajabcin da aka ce ga baƙo na karrama baƙo kenan, ba liyafa, yana maganan karrama baƙo. Malaman ilimi suka ce wajabcinta shine dare da yini. Cika kwana uku kuma dare da yinin su wannan mustahabbi ne, tare da wasu malamai sun ce kwana uku. To shine malamai yake cewa kwana uku, kwanan farko awa 24 ya ce shine wajibi, amma kwana na biyu da na uku haɗe da dararuwansu ya ce wannan mustahabbi ne. Allah ya taimake mu. A wannan magana malamai sun faɗaɗa ta a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, irin sharhin Nawawi na Sahihu Muslim, Fathul Bari, Umdatul Qari, Tuhfatul Ahwazi. Malam ya ce duk adiba su. Malam ya ce haƙiƙa karrama ainihin maƙwauci da karrama baƙo yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda aka san su a cikin ƙabilun Larabawa. Larabawa suna da wannan, suna alfahari da karrama baƙo. Lokacin da musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan ɗabi'ar ta karrama baƙo, ya tabbatar da ita, saboda abin da ya tattara Na alkhairi da ke cikin karrama baƙo. Allah ya taimake mu. Saboda haka waɗannan wasiyoyi ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi su guda uku waɗanda ya kamata mu kiyaye. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru, ka karrama maƙocinka, ka karrama baƙonka. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin wannan hadisi. Insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu wuce cikin hadisi na gaba. Malam yake cewa alhadithu thadis ashara, hadisi na 16. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama ausini. Lallai wani mutum ya zo ya ce wa manzo mai tsira da amincin Allah, yi mini wasiya. Qala la taghdab. Sai manzo Allah ya ce masa kakkai hushi. Faraddada miraran, sai ya riƙa maimaita yana ya Rasulallah ka yi mini wasiya. Sai manzo Allah ya ce kakkai hushi. Ya Rasulallah, wasiya nake so ka yi mini. Manzo Allah ya ce kakkai hushi. Ita ce wasiyar. Mala ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kuma Imam al-Bukhari ya rawaito shi ne a cikin lamba hadisi na 6116. Wannan hadisi kamar yadda muka ji cewa manzo Allah ya ce masa kada ya yi hushi. Shi mumini yana sarrafa hushinsa, baya zartar da hushi, amma wawa jahili hushi yana ɗaukarsa ya je ya aikata miyagun abubuwa waɗanda za su cuta masa, har ta kai ga yana iya kisan kai saboda ya yi hushi, yana iya zubar da jinin mutum saboda ya yi hushi, yana iya faɗin miyagun maganganu, yana iya yanke zumunci. Kai hushi yana ɗaukar ɗan adam ya faɗa halaka kala daban-daban idan mutum ya yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Amma musulmi nagari yana tsayawa ya tsara ma kansa rayuwa a lokacin da ya shiga cikin hushi, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allahu ta'ala. Wannan mutum da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa wasiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi la tagalab, kakkai hushi. Shi sai yana ganin kamar wasiya ai bata isa ba, yayi ya kaɗan. Shi yasa ya riƙa maimaita tambaya. Manzo Allah yana da ya nuna mishi da la tagalab, kad dai kai hushi, ita ce wasiya. Ya maimaita, manzo Allah ya sake ce mishi dai kada kai hushi. Ya sake maimaita, manzo Allah ya ce kada dai kai hushi. Da kansa sai ya fahimci lallai wannan kalmar ita ce wasiyar, kuma ita ce abin da ya kamata ya kiyaye. Sai ya gamsu. Jama'a, ya kamata mu lura da abubuwa da yawa game da wannan hadisi ƙwarai da gaske. Abu na farko, wannan hadisin yana nuna mana cewa lallai abokin magana ana yin magana da shi ne gwargwadon yadda halinsa yake hukunta a yi magana da shi. Yadda ka yi magana da wani ba haka za ka yi magana da wani ba. Kowane mutum gwargwadon matsayinsa, gwargwadon yadda za ka iya yi magana da shi. Maganar da za ka yi da wani ba irin ta za ka yi da wani ba, ko da maganar iri ɗaya ne, yadda za ka sauke ma wani ita ba haka za ka sauke ma wani ita ba. Haka yake ko ga wasiya. Wannan ƙa'ida ce mai matuƙar muhimmanci wadda amsar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba wannan mutum ta yi nuni akan wannan ƙa'idar. Ta kowane mutum ana lura da yanayin shi ne sai a yi mishi wasiya, yanayin shi sai a yi magana da shi gwargwadon yanayinsa. Mudiba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan mutumin wasiya ne da abin da ya yi daidai da shi. In ba haka ba, mutumin da ya zo ya ce kai mishi wasiya, cewa la tagada ba shi ne mafi darajar wasiya ba ai. Idan aka ɗauki wasiya A gamamman hukunci. Ba shi ba ne. Amma me an lura da yanayinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura da yanayin wannan mutumin sai ya yi masa wasiyar da ta dace da shi. Don haka ya na daga cikin abin da ya halasta kuma yana iya yiwuwa ɗin. Ta yiwu Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya san wannan mutumin, ya san halin shi, mutum ne mai yawan hushi. Don haka da ya ce yi mana wasiya, sai manzo Allah ya ce mishi kar kai hushi. Saboda shi babban abin da yake buƙata ta wasiya shine a ja hankalin shi game da illar hushi. Ta yiwu manzo Allah ya san yana da tsananin hushi. Abu na farko da za mu lura a cikin wannan hadisi kenan. Abu na biyu, kalmar la ta gazab, kada ka yi hushi da manzon Allah ya ce mishi, wannan ana nufin an hana ka yin hushi ne gaba ɗaya? An ce kakkai hushi ba yadda kai hushi ba, ko ana nufin in hushi ya zo maka kakka zartar, ko ana nufin kar ka yi dalilin da zai kawo maka hushin, ko nufin ake in hushi ya zo maka kakka zartar da hukuncin hushi? Ya kamata mu gane wannan, domin manzo Allah magana ya a dunkule ce la ta gazab, kada kai hushi. To dole mu gano cikin ɗayan uku ɗin nan me wannan kalma ke nufi. Tana nufin kakka yadda kai hushi a rayuwarka gaba ɗaya, ko tana nufin kar ka yadda ka kawo dalilin da zai sa kai hushi, ko tana nufin duk da hushi ya same ka kakka yadda kai hukunci cikin hushi? Ya kamata mu gano wannan. Magana ta farko cewa kada ka yarda kai hushi, wannan zai yi wahala a ce shi ne manufar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin ɗan adam Allah ya halicce shi ne, hushi ɗabi'a ce ta ɗan adam. Bai yiwa ɗan adam ya ce ya rayu bai yi hushi ba. To a ce ya rayu kar ya hushi zai yi wahala a rayuwar ɗan adam. Saboda haka wannan zai fi nisa a ce shi ne ma'anar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma magana ta biyu, wannan ma'anarta za ta iya halartowa kai tsaye cewa duk dalilan da zai sa ka yi hushi ka kiyaye su, waɗanda za su fusata ka, sai ka riƙa ɗaukar matakin kada su faru don kakkai hushin. To amma in ya riga kuma ya faru ba don kaso ba, to sai kuma magana ta uku sai ta zo, to kada ka yadda kuma ka yi hukunci cikin hushi. An fahimci wannan da kyau? Saboda haka idan muka gano wannan, za mu gano cewa lallai ɗan adam kenan ba zai yiwu a ce ɗan adam zai rayu bai yi hushi ba, don ɗabi'a ce ta halitta. Amma ka riƙa ɗaukan duk abin da ka san zai fusata ka, ka daina ba shi muhimmanci, ka riƙa kauce ma abubuwan da za su fusata ka. Idan kuma fushin ya riga ya zo, to kada ka yadda ka yi hukunci cikin hushi, don yin hukunci cikin hushi yana haifar da musibu da yawa kamar yadda muka yi ishara ɗazu. Allah ya tsare mu. Abu na uku da za mu lura cikin wannan hadisi, ya kamata mu lura cewa hushi yana haifar da miyagun abubuwa ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce kakkai hukunci cikin hushi. Idan ka fusata za ka iya miyagun abubuwa cikin hushi, ka yi muguwar magana wadda da za ka huce in ka ji ta sai ka yi nadama, ko ka yi mugun aiki wanda in ka huce za ka yi nadama. Shi yasa mace ce za ta fusata akan ɗanta, ta je ta buge shi har ta ji mai ciwo, amma sadda ta huce kuma ita ce za ta kira shi tana sa mai magani, kuma ta ga ciwon tana kuka da hawayenta, saboda yanzu ta dawo cikin hayyacin kanta. Amma sadda ta yi hushi ta fita daga cikin hayyacin kanta, saboda haka sai ta je ta aikata miyagun abubuwan da bai dace ba. Haka yake ga duk mutumin da zai hukunci cikin hushi, ya kamata ya riƙa kiyayewa, sai je ya mugun aiki. Hushi ne zai sa ran wani ya ɓaci, idan ya fusata ya je ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa, wai saboda ya ɓata mai rai. To yanzu wannan abin da ya maka ya ɓata ma rai, ka gaza haƙuri, sai kaga kai yanzu da duniya da lahira ma duk ba ka so. Shikenan.
Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka waɗannan abubuwa ne da ba su dace ba. Duk sadda kai hushi, to ka tsaya ka natsu, ka kiyaye. Idan ka kiyaye, ka ɗauki matakan ta yadda za ka gudanar da hushi ba tare da ya halaka ka ba ko ya jefa ka inda ba ka iya fita. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi ya karantar da mu fa'idoji da yawa, amma saboda ƙurewar lokaci, insha Allah a karatu na gaba za mu zo mu ji fa'idojin da wannan hadisi ya ainihin karantar da mu insha Allah ta'ala. Amma saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya anan, sai a karatu na gaba. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.